Tare da tawali'u da danganta komai gare shi. Albarkacin shimfiɗar alhairi da hidimar da suka yi wa al'umma ce silar kasancewarmu a wannan bigire a yau. Muna addu'a a Ubangiji ya yafe kurakuransu gaba ɗaya,
Amin.
ya kyautata makwancinsu, ya jaddada musu rahama, ya ci gaba da ba mu albarkacinsu.
Amin.
Haka kuma a wannan rana ya zama wajibi mu gode wa mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda Ubangiji ya nufe shi da tabbatar da mu kan halifancin magabatanmu bisa shawarar masu zaɓen sarki. Muna kuma addu'ar Allah ya ci gaba da ba mu ikon hidimta wa bayansa daidai gwargwado bisa adalci. Kamar kullum, muna godewa al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya bisa ƙauna da soyayya da addu'a da fatan alhairi da suke yi mana. Malamanmu, jami'an gwamnati, 'yan kasuwa, matasa, mazansu da matansu, muna addu'ar Allah ya fi mu yabawa gare ku. Godiya da fatan alhairi ga shugaban ƙasa President Muhammadu Buhari, da addu'ar Allah ya ba su yin iko bisa amanar da ya ɗora musu wajen kyautata rayuwar al'umma da ci gaban ƙasar mu baki ɗaya. Allah ya nufe su da samun nasara da gamawa lafiya. Muna masu nasiha ga dukkan al'ummar da mu zama masu tsoron Allah. Muna horar da ku jama'a mu sau junanmu, mu girmama na gaba da mu, mu tausayawa na bayanmu, mu ƙara kiyayewa da dukkan dokokin Ubangiji da shari'o'insa da dokokin hukuma, kuma mu yi ta addu'a Allah ya ba wa ƙasarmu lafiya da wadata, kamar yadda magabatanmu suka yi ta jaddadawa. Mu zama masu bin tafarki da shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ɗora mu a kai. Yin haka ne kawai zai zama maganin irin ibtila'i da annoba kala-kala da muke fuskanta. Allah ya yi alkawari ba zai canza wa al'umma halin da ta saka kanta a ciki ba, har sai ita al'ummar ta yi yunƙura da canza wa kanta. Ubangiji ya kawo mana sauƙi da yaye mana fitintunu da suka buwaye mu don tsarki da kaɗaitar mulkinsa. Muna ƙara jaddada kira ga al'ummarmu da su zama masu tsoron Allah, masu kiyaye dokokin addininmu, masu kyautata zumunci, masu taimakawa raunana da girmama shugabanni da biyayya ga dokokin ƙasa. A ci gaba da yi wa shugabannin ƙasa addu'ar samun lafiya, zaman lafiya da wanzuwar arziki. Za mu ɗau wannan dama mu tabbatarwa da al'ummar jihar Kano da yardar Allah za su same mu masu jajircewa wajen kulawa da dukkan al'amuransu, musamman wajen kiyaye dukiyarsu da lafiyarsu da mutuncinsu. Za mu zama masu dauriya wajen sauraron su a dukkan lokutan da suka zo da buƙata.
Tare da haƙuri da tausayawa. Za mu zama masu hazaƙa wajen wuce musu gaba wajen kula da haƙƙinsu har sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Allah ya shige mana gaba ya zama gatanmu baki ɗaya. Ga waɗanda Ubangiji ya miƙa wa ragamar shugabanci kuma, muna tunatarwa junanmu na alkawari da Allah ya yi cewar zai bi bahasin yadda muka tafiyar da al'amuran waɗanda ya ɗora mana amanarsu a gobe kiyama. Ya Allah ya ba mu ikon kwatanta adalci, gamawa lafiya da saduwa da shi cikin biyayyarsa da muka yi. Abinda ba za mu iya ba, Allah ya iya mana. Muna umartar dukan hakimai da dagatai da masu unguwanni su zama wakilanmu bisa amana, su kiyaye da tarbiyyar 'ya'yanmu, su jajirce wajen tabbatar da ba a wasa da harkar ilimi na Islamiyya da na zamani, su tabbatar da cikakkiyar kulawa wajen kula da lafiyar al'umma da bin dokokin masana akan kiwon lafiya, kuma su saka ido wajen harkar tsaro, wajen kulawa da dukkan baƙuwar fuska da sanarwa jami'an tsaro dukkan abin da ba su samu natsuwa da shi ba na ɗaukan mataki da ya dace. Daga ƙarshe, muna kira ga dukkan al'umma na Najeriya baki ɗaya da mu so junanmu, mu ƙyamaci ƙiyayya da gaba da rashin jituwa da kuma nuna bambancin ƙabilanci, addini ko ɓangaranci. Muna nasihar zumunci tsakanin junanmu da addu'ar Allah ya nufa ƙasarmu ta samu irin ci gaban da ya dace da mu ta hanyar ingantacciyar siyasa, haɓakar tattalin arziki, zamantakewa bisa amana da ƙaunar juna, yadda Najeriya za ta zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Muna godiya maras ƙarewa ga dukkan waɗanda Ubangiji ya nufe su da halartar wannan taro. Yadda aka zo lafiya, Allah ya mayar da dukkan baƙi gidajenmu lafiya.